Trump ba wanda yake tsoro yanzu sai China, sai Russia, sai North Korea. Najeriya ta ɗauki federal government ta da delegation yanzu su tafi China, su je su signing defense pact na shekara 20 ma. Najeriya tana da kuɗin da za ta yi wannan da China. Tana da dukiyar da za ta ba China, China ta kare Najeriya na shekara 20. Ta je Russia ta yi signing, ta je North Korea ta yi signing. Dukkanin su nuclear weapons ne. Ina gaya maka, yanzu tun daga 17th of October an yi hacking din nuclear program na America. Har yanzu ba su da access. Dole aka yi forcing nasu suka ɗauki nuclear weapons ɗin suka ba da ajiya ga Ingila. A yanzu ba su da access na nuclear programs nasu.
Ba kwa ganin kamar barazana ce, domin kila a mika kai bori ya hau, kuma ba lallai a ga sun turo sojojin ba?
Suna iyawa. Ai yanzu na gaya maka, in babbar giwa za ta faɗi, duk abin da ta gama da shi ba. A gane, kamar mutum ne ake cewa in ya faɗa ruwa, ko takobi ka bashi amsa za yi. To, halin da Amerika take ciki kenan.
To Alhaji, a matsayin ku na masana harkokin tsaro da kuma diplomasiya, ya kuke kallon barazanar shugaban Amurka Donald Trump ta aiko da sojoji a Najeriya domin abin da suka kira kare musulmi masu tsauraran ra'ayi da ke kashe Kiristoci?
Eh, wannan barazanar is real. In ka kalle ta, barazana ce wadda su shi Donald Trump ba mutum bane mai magana irin wannan wanda za a ce yana neman diplomasiya. A yanzu din nan Amerika tana cikin magagi na mai mutuwa. Ka san duk sanda mutum za ya mutu, ko kuma duk sanda ka halbi giwa in za ta mutu, za ta yi tafiya, duk inda ta je za ta yi ta banke banke ne. Ya kirkiri a lokacin shi ɗin nan yana mulkin Amerika, ya kirkiri yaƙi da Ukraine, ba nasara. Ya kirkiri yaƙi a Israel da Palestine, ba nasara a Gaza. Yanzu ya kirkiri yaƙi da Iran da Israel, duk ba nasara. Da Amerika da Israel abu ɗaya ne. To, duk inda suka je ɗin nan ba nasara. Sannan kuma fareti da na soja da makamai da China ta yi a wannan shekarar ya tsoratar da Amerika. Akwai makaman da bata da shi a yanzu. Kuma kamfanonin Amerika baki ɗaya masu yin technology rugujewa suke yi saboda suna neman rare earth material. Ita yana ganin zai yi amfani da sanctions da tariffs domin ya yi winning din trade war da ke tsakanin shi da China. Ita kuma China ita ke da rare earth, 80% na rare earth na duniya. To, a yanzu ɗin nan China ta hana rare earth. Dukkanin kamfanoni masu producing technology, masu aiki da shi a America baki ɗaya yanzu sun shirgita. A yanzu American economy, China tana bin su kuɗi over $35 trillion, bayan da za a yi su biya. A wannan wata da ya kare, October, akwai ma'aikatan America dubbai da ba su samu albashinsu ba. Sannan kuma akwai ma mutumin America, wani billionaire, abokin shi Trump din, wanda ya zo ya bashi kuɗi, ina ga $300 million ne, domin a biya sojoji da ke critical operations. Ka dibi lalacewar da America ta yi. To, magana ne na super power tana mutuwa. A yanzu China ta fi karfinta, Rasha ta fi karfinta, North Korea ta fi.